Alama na fallasasshen mutum, na cewa mutum bai da hujja, bai da dalili, shine a same shi yana shirga ƙarya da ƙage akan wasu mutane waɗanda ba haka suke ba, amma sai ya ce haka suke. Yanzu in ba ƙarya ba, da wani dalili Mai Kwano zai fito ya ce?
Ba hana 'yan Shi'a su faɗi daɗin bakinsu ba, su ce har Abu Lahab, ba wai Abu Talib ba, har Abu Lahab, wanda ga aya nan a cikin Qur'ani, tabbat ya da Abi Lahabin wa tab. 'Yan Shi'a sun ce ma sura ma ba karanta ta, ya za ce jinin manzon Allah yana wuta? To kuma Allah ne ya faɗa, Abu Lahab jinin manzon Allah ne, Abu Lahab babban manzon Allah ne, amma Allah ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tab. Akwai mai tada wannan?
To kamar yadda muka saba gaya wa mutane, waɗannan mutane maƙaryata ne, masharranta, ta yi wasu ba su yarda, amma yanzu alhamdulillah, duk lokacin da suka buɗe baki a kanmu za su yi magana, sai ta tabbata ƙarya da ƙira suke. Wannan abin da Malam Mai Kwano ya fito ya faɗa, in ya tashi daga mai kwano ya zamo mai akwashi, ba zai iya tabbatarwa ba wallahi. In za a sa masa wuƙa a maƙogwaro a ce ko ya tabbatar da wannan magana a littafin ko a yanka shi, wallahi sai dai a yanka shi. Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Malam Mai Kwano, me yasa kake so ka zamo tacaccen maƙaryaci? Ko da yake ba zan yi mamaki ba, don yanzu ya mana ƙarya. ‘Yan uwansa ‘yan salafiya sun ce ya yi ƙarya ma ƙasar Saudiya ma. Ya tafi da result na bogi, wannan ya jawo aka koro shi daga Madina. So yanzu mu ne ‘yan Shi'a zai zo ya mana gaskiya? Ai in muka yi tsammanin gaskiya daga mutum irin wannan, mun yaudari kanmu. To a ƙarshe ina so in ce ma ga wani bonus. In ka tabbatar da wannan da'awar taka a littafin, na yi alkawarin zamowa ahalis sunna, a ahalis sunna ma a tafarkin ku, tafarkin da ake kiran ku da 'yan madakhila, masu ganin kowane ahalis sunna ba daidai yake ba sai su. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu damar bi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.